A ranar Alhamis 18 ga watan 5 na shekarar 2023 ne wata ƙungiya ta duniya mai rajin wanzar da zaman lafiya gami da ba da tallafin jin ƙai mai suna International Association of World Peace Advocates a Turance ta zaɓo wasu muhimman mutane 'yan asalin jihar Katsina da suka yi zarra gaba da gudunmuwa daban-daban a fannin inganta rayuwar al'umma da kuma samar da ci gaba a fannoni daban-daban na rayuwa. Taron da ya gudana a ɗakin taro na Monarch Event Center da ke cikin birnin Katsina ya samu halartar muhimman mutane da suka fito daga cikin jihar Katsina da sassa daban-daban daga cikin ƙasar nan. Walin Kudin Katsina Dr. Muhammad Bara'u Tanimu na daga cikin jajirtattun 'yan asalin jihar Katsina da ƙungiyar mai suna International Association of World Peace Advocates ta zaɓo ta bashi muƙamin jakadan samar da zaman lafiya na duniya, ta yin la'akari da ɗumbin ayyukan jin ƙan al'umma da ya aiwatar a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya.
Alhaji Balamu Talimo. Today we are presenting him now as an eminent peace ambassador in the city of Katsina to support the international community to promote peace. Thank you.
Ina cikin farin ciki sosai, kamar yadda aka saba, hidimomi da ake na jama'a yana ta ja mana lambar yabo daban-daban. Ga shi yau har mun samu wata kyautatawa kuma ta ƙasa da ƙasa, that is international award. To gaskiya ina cikin farin ciki. Ubangiji Allah ya sa wannan abin alkhairi ne, Allah ya sa kuma nauyin da muka ɗauko na ƙoƙarin ganin an samu zaman lafiya a jihar Katsina da Najeriya da duniya baki ɗaya, Allah ya ba mu ikon assasa wayannan hidimomi da muka ɗaukan makanmu insha Allah.
Walin Kudin na Katsina ya mana ƙarin haske akan ayyukan da suka sanya a gaba domin tabbatar da wanzar da zaman lafiya a jihar nan da ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya.
Dama kamar yadda ka faɗa, ina da wani shi ma ambassador na zaman lafiya shi ma na ƙasa da ƙasa ƙarƙashin wata ƙungiya da ake cewa ita ma Universal Peace Federation, ita ma tana da alaƙa da United Nations. So ni wannan abun kusan kamar ya zama double ambassador kenan. Saboda haka alhamdulillah ina farin ciki da haka, kuma insha Allah ina fatan Allah zai ƙara bani ƙwarin gwiwa na hidindimomin da ake yi insha Allah a ci gaba da yi.
Gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya na fatan alheri ga Walin Kudin Katsina Dr. Muhammad Bara'u Tanimu, tare da yi mishi fatan ci gaba da jajircewa ga ayyukan alheri na ci gaban al'umma da ya saba aiwatarwa. Ƙarshen rahoton kenan, Hantsi Leƙa Gidan Kowa.